Step 6B, a matakan koyon karatun Turanci kashi na shida, wato B. Kuma har yanzu muna nan dai amfani da wasulan a, e, i, o, u. To, sai mun zo sautin ra: ora, ore, ori, oro, oru. Sai sautin sa. Wannan sa ɗin da ake ganin ta a matsayin S kenan, sa. To, wani lokacin C takan bayyana da sautin sa a kamar kalmar ceiling. Osa, ose, osi, oso, osu. Sai sautin ta: ota, ote, oti, oto, otu. Sai sautin va, va: oba, ove, ovi, ovo, ovu. Sai sautin wa: owa, owe, owi, owo, owu. Sai sautin wannan X ɗin da take fitowa da me zaka ji kamar za ko kuma wani abu makamancin haka, zaka ce oksa, okse, oksi, okso, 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 oksu. Sai sautin ya: oya, oye, oyi, oyo, oyu. Sai sautin za: oza, oze, ozi, ozo, ozu. Sai sautin ca: oca, oce, oci, oco, ocu. Sai sautin sha: osha, oshe, oshi, osho, oshu. Sai sautin sa. Wanda suka yi karatun Arabiya, ina jaddadawa, sa ita ce kamar kalmar summa, summa, sa, ko kuma masu karatun allo su ce ca. To, sa ita wannan sautin shine a nan: osa, ose, osi, oso, osu. To, a ƙarshe abin da nake buƙatar kowa yayi ko kuma mutum yayi shine repeat each 12 times. Mutum ya zauna ya maimaita wannan karatun, ya ta nanata shi, kowane ɗaya daga cikinsu ya maimaita, ya karanta sau 12. In Allah ya yarda zai ga gaɓar sautin ta zauna masa a ka, sannan kuma daga ya ganta ba zai samu wahalar tada baƙi ya karanta ta ba.